Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 53, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. To na san dai laifin daɗi ƙarewa ko in ji masu karin magana. To Mata ko Baiwa dai ya zo ƙarshe da ikon Allah, wannan part ɗin shine na ƙarshe, da fatan an ilmanta, an kuma nishaɗanta, an kuma faɗakantu. Tunda dai alhamdulillahi babu laifi an samu. Sannan idan kuna so in ci gaba da kawo muku littafan marubuciyar, ku yi magana a comment. To wani lokacin rashin bibiyar labari shi ke sa ba na kawowa. Ko na fara sai in ɗan dakata idan na ga ba a bibiya, amma ba laifi, kamar dai na ga littafin ta yana da ma'ana, alhamdulillahi. So akwai littafin ta Hafiz, akwai auren huce takaici ne ni ta ce min ko auren kamar huce dai takaici ne ina ga. So idan kuna so insha Allahu sai na karɓa na karanta muku. Mu haɗu a comment section, ku rubuta min a comment, don Allah ku rubuta a comment. Ina son in ga kuna yin comment ɗin nan, ina jin daɗi masha Allah. Ina godiya sosai da sosai. Yaron mama, ka bari sai weekend sai ku tafi ko? Amma mama, ba zan je da Amal ba, dukan Sajida take fa. Ba za ta sake dukanta ba. Fina kallon Dije ta yi, to fa mama, ko 'yar gida za a yi ne da Sajida ɗin? Kuma sai an tafi da Amal ɗin, kuma ka dukar man baby za ka sha duka kai ma, ina ruwanka da shiga tsakaninsu. Adil tuɓura baki ya kamar zai yi kuka. Ƙyale anti, kaji yaron mama, wasa take, kuma ba za mu tare da Amal ba, ku je Larai ta cire muku uniform, a je a yi sallah sai a ci abinci ko. Ku je tare da su Basma. Adil Jones ya yi suka nufi ciki gun Larai 'yar aiki da ke taimaka musu da hidimar yara. Sajida ɗiyar Haidar ce, inda yanzu yake da yara biyu. Sajida da mai sunan Mami suna kiranta da Mima. Haidar ya je gun iyayen shi na farko tare da su Baffa, inda ya gwada su matsayin iyayen shi. Sannan yake sanar da su Dije ƙanwar shi Ummu Hafsa ta yi farin ciki da ganin shi, inda Abba ya nemi yafiyar shi, inda ake faɗa ma Haidar Hajiya Yabi ta mutu bai jima da tafiya ba. Haɗarin mota ta yi mata rugu-rugu. Dije wata rana sun je asibiti ta kai Basma bata da lafiya, suka haɗe da Habu ya kawo matar shi bata lafiya. Nan suka gaisa har da Ammar, inda suka yi musayar namba, inda yanzu suka zama aminai shi da Ammar. Sannan kuma suka haɗa kansu da matar shi. Ita ma Fina sun haɗe da Kairi, inda suka fita da yawo lokacin Dije ba ta lafiya, inda Fina bata gane Kairi ba sai da ta yi mata magana nan Kairi ta kalli Fina. Fina, duk yaranki? Eh, na cuci rayuwata Fina, lokacin ina jin daɗi duniya ta na dinga shan maganin hana ɗaukar ciki da allurai kala-kala. Sai da na ga rayuwa ta fara canza min, duk wanda nake tarayya da su sun guje ni. Ga karayar arziki ta samu mahaifina, inda ya kwanta rashin lafiya, paralysis ta kama shi. Ya mutu, banki suka karɓe komai namu saboda suna bin shi bashi. Muka koma wani ƙaramin gida haya ni da mahaifiyata da ƙannena. Da ƙyar muke cin abinci, har wani ya fito ya ce yana so na, na amince, amma yana da mata uku, ni ce ta huɗu. Ban daɗe fa na fara rashin lafiya, inda aka kai ni asibiti ina da kansar mahaifa. Dole aka cire min mahaifata baki ɗaya, yanzu na koma tamkar 'yar aiki gidan, komai ni ke masu. Fina tausayin Kairi ta ji, amma bata faɗa mata ita matsalar da ya same ta ba. Kuɗi mai yawa ta ɗauko ta ba Kairi, Kairi ta dinga godiya. Ƙarfe 5 na yamma. Zaune yake duk yara sun gewaye shi suna buga game cikin farin ciki da walwala. Daddy, a kai mu shopping. Nawal, bakinki ya iya faɗar shopping ko? Daga nan kowa ya aje game ɗin suka ce za su je, da yake ranar Alhamis ne babu Islamiyya. Cewa ya su je Larai ta shirya su. Da gudu suka tafi, kallon Dije da Fina. To ni ma mu je ku shirya ni mata na. Na bar ma Anty Fina ta shirya ka. Jawo su yayi duka jikinsu, Allah ya yi muku albarka mata na, ya sa na kasance da ku a aljanna haka. Amin mijinmu. Fina miƙewa ta, bari na je na taya Larai shirya yaran. Ke ki ji da mijinki. Fina nufar ciki ta yi, amma ɗaukar Dije suka nufi ciki. Wanka Dije ta taya shi, tana cikin shafa mishi leƙowa ta daidai fuskar shi, Habibi. Mata ko baiwa? Fisgo ta yi ta faɗo jikin shi. Ke cikakkiyar mata ce mai ‘yanci wadda mijinta ke ƙaunarta har abada. Ina son ki Dije, ina ƙaunar ki matata, ki daina tuna baya kin ji. Haɗa bakinta da nashi ya wuri guda, inda Dije ta fara mashi martani. Nan na kullo ƙofa na bar su, na ce a sha soyayya lafiya. Rayuwa ta yi ma Ammar daɗi, yana zaune da matan shi cikin so da ƙauna da kwanciyar hankali. Ammar ya murje ya ƙara zama babban mutum. Natsuwa da kwanciyar hankali sun wadata a gare shi.
Yana kasuwanci inda ya zama hamshaƙin mai kuɗi, kuɗin ko ta ina shigo mishi suke. Ya zama mai taimakon mutane marasa aiki da kuma gajiyayyu. Haka su ma Fina da Dije ba a bar su a baya ba gun taimako. Inda Fina ta gina masallaci da rijiyoyi ta sadaukar ga mahaifiyarta, Allah ya kai mata ladar. Yanzu Ammar ya kasance mai matuƙar riƙo da addu'a da kuma karatun Alƙur'ani. Kowane hali yake baya wasa da su saboda ya ga abin da rashin su ya ja mishi. Inda kuma ya ga haske da amfanin addu'ar da kuma addu'ar da su Mami da Dadi ke mishi. Ammar ya dawo Ammar ɗin shi inda su ma su Dadi da Mami ba su wasa da yi mishi addu'a. Su ma sun ga abin da rashin addu'ar tasu ya ja. Inda Dije take tuno sadda Baffa ke cewa za ta yi farin ciki da auren nan, yau gashi tana farin ciki. Ta ga ribar haƙuri da bin iyaye da biyayya a gare su. Har gobe suna sa mata albarka. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Masha Allah. To ga dai shi na littafi ya yi yawa har mun yi 50. To duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan littafin na Mata ko Baiwa. Kuskuren da ke ciki Allah ya fi mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Insha Allah littafin mu na gaba za mu kawo muku littafin Ba Jini Na Bace, Auren Wata Shida, Rigar Saji, sai kuma Da Aure Na. So insha Allahu su ne dai waɗanda za mu kawo muku yanzu a Tutar Arewa da ikon Allah. Auren dai Wata Shida da Aure Na ina ga su za mu fara. Kamar za su ɗan fi daɗi da ikon Allah dai haka muke sa rai. To Allah ya sa mu dace. Ina nan ina bin 'yan Tutar Arewa bashin naman sallah. Fi sabilillahi sallah sukutun ba cincin ba nama. Tsakani ga Allah sai ma aka daina min comment saboda kar in tambaya ina cincin ɗina, ina nama na. Rayuwa na tafiya a haka. Allah ya kai mu babbar sallah ba ɗaga ƙafa, gida gida zan ta bin ku gida gida. Kowa ya turo address ɗin shi. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira.